أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'ummar duniya mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Muna yau kowa da kowa fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani, kuna tare da almajirinku Usama na Annabi, wanda ya saba kawo muku shawarwari akan sabgogin rayuwanku da kuma bayani akan mu'amaloli na auratayya. Mun yi bayani akan tun daga bayanin auren ɗaya har zuwa auren tara cikin yardan Allah, alhamdulillah mun kammala. Sannan mun yi bayani akan burjai tun daga burji na ɗaya, wato Himlu, har zuwa dai mun kai a yau za mu tashi akan burjin wato ainihin Jadayu, insha Allahu rabbi. To yan uwa, sai a tsaya a saurara, saboda sanin hakan yana da matuƙar muhimmanci ga rayuwar mutum. Shine zaka iya gane wani irin sana'a ya kamata ka yi, wata irin mata ya kamata ka aura, ina ya kamata ka je neman kuɗi, da dai makamantan irin waɗannan duka. Insha Allahu rabbi, inda ka san burjinka, to insha Allahu rabbi baka da matsala da waɗannan abubuwa. Mai wannan burji na Jadayu shine lamba 10 a cikin jerin burjai da muke da shi 12. Kuma sannan shine Jadayu mai ɗabi'ar turabi. Ranar sa'an wannan burji ita ce Asabar. Tauraron da yake juya shi a ɓangaren hisabi shine tauraron Zuhal. A ɓangaren ramli kuma Iskafi da Inkis da Ƙabla Kharija, sai kuma wato ainihin Sa'ili. To wannan burji shine mai ɗabi'an turabi. Munƙalabi ne wanda yake ma'abucin soyuwa sosai a gun mata. Za a ga mata suna matuƙar son mai wannan burji sosai. Allah ya masa wannan. Mata suna son mu'amala da shi, kuma sannan shi ma ya ƙware a wajen iya tsara musu magana. Zai wahala ga mai wannan burji ya je wajen mace a ce ya kasa yin galaba a kanta. Allah ya hore masa wannan. Sa'annan kuma ya iya tsara musu magana wacce za ta natsar da su. Sannan mutum ne mai zurfin ciki. Lallai mai wannan burji Allah yakan hore masa zurfin ciki, kuma sannan suna da sirri sosai. Saboda in dai sirrinsu bai shafe ka ba, to gaskiya mafi yawa suna da riƙe sirri sosai da amana. Kowane aiki ne, ko da wani abu za ka yi jagoranci ko wani aiki, in dai ka ɗaura mai burjin Jadayu a kai, to in Allah ya so ya yarda za ka ga ya yi shi yadda ake so. Saboda mai burjin Jadayu bai da kasala kwata-kwata. Allah ya hore masa wannan. Kuma sannan mazansu da matansu suna da kaifin basira sosai. Allah ya hore musu kaifin basira. Sa'annan kuma suna da matuƙar son karatu. Idan suna yara sukan yi rashin lafiya kala-kala da ƙuraje a jikinsu, za ka ga kamar ba za su rayu ba. Amma idan Allah ya sa suka girma kuma Allah ya sa suka haura, daga zarar sun kai shekara 25, sai ka komai da komai ya gyaru, sabgogi kamar dai duk ba a yi wannan rashin lafiyan ba. Kaga ya ware ya zama normal, lafiya ƙalau. Sannan kuma idan suna yara kuɗi na yi musu wahalar samu. Idan suna yara za ga da ƙyar suke samun kuɗi da faɗi tashi da wahalhalu daban-daban na rayuwa dai, ba irin abin da ba su haɗuwa da shi. Sannan kuma sukan yi yawo gurare da yawa, suna da sha'awan yawo, su je nan, su je wannan gari, su je wannan gari. Duka da inda suka je Allah yakan haɗa su da abokan arziki, musamman ma dai mata. Sannan kuma idan suka girma za ka ga Allah ya yalwata musu arzikinsu insha Allah. Sannan suna samun karɓuwa sosai a gurin jama'a, musamman idan suna wani sabga ko kuma aikin hannu ko ba da taimako. Za ga landanan an san su a gurare da dama. Sa'annan kuma da wannan burji a halin samartakansa za a ga rayuwa tana tafiya musu a hankali, sannu sannu a hankali. Rayuwa tana tafiya musu a hankali, amma idan aka yi haƙuri sai ka ga an cimma nasara akan abin da aka sa a gaba. Wani lokacin za a ga mai wannan burji ya tsara abubuwan rayuwansa kafi, ya gama tsarin komai. In yana yin wani abu sai kamar an cimma nasara, kuma Allah sarki sai ka ga shi sai ya kamar ya yi nasara, kuma sai ka ga Allah sarki daga baya kuma abin ya zo ya rushe. Wannan kuma shi haka Allah ya yi. To idan ya haƙuri dai a hankali a hankali kuma zai ga ci gaba a rayuwa insha Allah. Duk wannan imtihani ne.
Na halin rayuwa. Amma masu wannan burji suna da matuƙar ƙoƙari sosai, kuma sannan suna da ɗan ƙarancin kunya. Eh, lallai wannan suna da ƙarancin kunya. To alhamdulillah, wannan bayani kenan akan burjin wato ainihin Jadayu. Sai burjin Dalo insha Allah. Masu buƙatar bincike akan rayuwansu, su san me yake tafiya a rayuwansu, ko bincike akan sanin burjinsu don sanin sana'o'in da ya kamata su yi da kuma sanin matayen da ya kamata su aura don samun ɗaukaka da buɗi da samun ci gaba a rayuwa da sauransu, ko kuma bincike akan kasuwanci, wani irin sana'a mutum ya kamata yi, ko kasuwancinsa yana ganin abin baya tafiya, me ya kamata yi. To insha Allahu rabbi za mu yi masa bincike kuma za mu taimaka masa daidai gwargwadon Allah ya so ya da harkoki za su buɗe. Sa'annan kuma kamar yadda kuka sani, akwai zobe wanda muke bayarwa, wanda insha Allahu rabbi akwai zoben burji. Wannan zobe yana da tarin baiwa, yana da tarin albarka, kuma yana da matukan tasiri a rayuwar mutum. Mai aiki ɗaya na farko yakan taimaka ne wajen ɓangaren dafa'i da jalabi. Ma'ana abin da ake cewa dafa'i shine abin da zai kare ka daga dukkan wani sharri. Babu wani abu ko jifa ko sihiri ko kambun baka ko maita wanda zai tasiri a kanka insha Allah rabbi, inda kana da wannan zobe a jikinka. Sannan kuma ko kuma shafar aljannu irin mugayen bakin iska, in Allah ya so Allah zai kiyaye ka. Sannan mai aiki biyu shi kuma ya taurara dan adam kenan, wancan na burji kenan. Mai aiki biyu zai maka dafa'in, kuma sannan zai maka jalabin, kuma zai taimaka maka wajen samun ɗaukaka da kuma ƙarin matsayi akan duk abin da kake yi. Allah zai buɗa wa mutum sabgogin rayuwansa, ya sami ƙarin matsayi sosai akan da abin da yake. Shi wannan zobe yana taimakawa ne don samun promotion a rayuwa. Ko kasuwanci kake ko kuma kana yaron wani kamfani, za ga daga yaro ka zama manaja, irin dai haka da sauran samun ƙarin matsayi dai a rayuwa, wanda in Allah ya so ya yarda, in dai kai amfani da wannan zobe, yana da wannan tasirin da kuma samun alkhairai masu yawa da sauransu. Shi kuma na ismul layil azam, wanda ya daidai da ɗabi'an mutum, shi kuma shine mai aiki uku, aiki 100 ba ɗaya yake yi. Kaɗan ko daga cikin ayyukan da yake yi shine yana maganin jifa, kambun baka. Sa'annan kuma za a dinga kiranka daga inda baka yi tsammani ba da alkhairai, kuma sannan wanda baka yi tsammani ba sai ya kira ka ya baka kyauta na ban mamaki. Za ka dinga samun tarin jama'a da ƙarin matsayi. Kuma sannan yana maganin rariyan hannu da dai sauransu. In kuma kai ɗan siyasa ne, za ka ga tarin jama'a na ban mamaki. Hakan kai ɗan kasuwa ne, za ga ana rubi sai wani sai wani ko sai kayan wani. Mafi yawa za ku ga manyan 'yan siyasan mu da sauransu, a ga jama'a ana tarbubinsu. To mafi yawa irin wa'annan su ma addu'a ce. Eh, ba a zama in dai kana da wannan zobe, to ba zai yiwu a ce kuma za a yi wani abu kuma a ce za a rinjaye ka ban Allah ya so ya yarda. Sannan shi mai wannan burji da muka faɗa, Jadayu, akwai lazimi wanda ya kamata ya riƙa yi wanda zai samu mustajaba kuma akan duk abin da zai yi. Lazuminsa shine Alfattahu Arrazzaqu. Alfattahu Arrazzaqu a shi kuma 797, 797, wanda insha Allah rabbi in dai yana wannan lazimi akan duk bukatan da ya sa a gaba, don Allah ya soya da zai ga mustajaba. Sai kuma zoben khadimi na ruhanin dan adam, ga mai buƙata shi ma za a iya mana magana. Shi kuma ruhanin yakan taimaka ne wajen haɗa ka da manya-manyan mutane da manyan kwastomomi a ɓangaren kasuwanci da dai sauransu. Amma insha Allah rabbi shi ma za mu bayanin sa musamman insha Allah. Wannan shine bayanin da muka kawo muku a yau. Masu buƙatar mu wajen ziyara za su ziyarci mu, muna ƙasar Najeriya. In ka zo Najeriya, insha Allah rabbi, ka ce a kawo ka cikin birnin Kano, ka tambayi da local government. In ka tambaya ina ne Dan Dishe, insha Allah rabbi za a kawo ka. Da ka zo Dan Dishe, sai ka ce gidan Malam Sani mai ishiriniya. To in Allah ya so ya yarda, nan in ka zo ka tambaya, kowa ya san ina muke, ko kuma za a iya kawo ka inda muke. Sannan masu buƙatar kiran mu a ta waya za su iya kiran mu ta wannan lamba kamar haka: 090 21 86 93 10. Ko kuma masu buƙatar tuntuɓar mu ta ɓangaren WhatsApp za su iya kiran mu ta wannan lamba kamar haka: 080 60 59 34 86. Insha Allah rabbi, wannan shine bayanin da muka kawo muku yau. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.